So kamar yadda kuke gani daga nan, a last video na muku full explanation akan candlestick pattern. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Japanese candlestick, wanda idan ba kalla bidiyon ba, so ka duba ga wani link nan ya nuna baka kasa, so ka clicking, zai nuna maka wancan bidiyon. So wancan bidiyon na muku full explanation akan Japanese candlestick, market structure da kuma candlestick pattern. So wanda wannan bidiyon insha Allah zan ci gaba da muku bayani akan candlestick pattern. Kamar yadda na gaya muku, akwai different type of pattern na candlestick, akwai su kala kala. So kowa da wanda ya fi jin daɗin amfani da shi wajen yin trading. Amma in Allah yarda zan dinga yin ƙoƙari ina kawo ku su daban-daban domin ku san kowanne daga cikin su. So kamar yadda kuke yin daga nan, bari ɗan ƙara muku explanation akan wannan candlestick duk da a last video na muku bayani kamar yadda kuka sani. So kamar yadda kuka sani, wannan shine ake ce mai Japanese candlestick, wanda wannan shine yadda candlestick yake. Kowane candlestick, kamar yadda kuke gani, akwai bullish candlestick and then akwai bearish candlestick. Kun gane ba? Bullish candlestick shine candlestick wanda yake da green kenan, wanda a duk lokacin da ya gan shi shine ke nuna maka cewa alaman trading da kake, maybe market din za ta yi up ne, ma'ana market din za ta yi sama ne. Shi kuma bearish candlestick shine candlestick wanda za a gan shi da red, wanda shi kuma a duk lokacin da ya gan shi, shi yana nuna maka alaman cewa wannan market din za ta yi down ne, ma'ana za ta yi ƙasa. Wanda bullish candlestick, kamar da kuke gani, yana open ta ƙasa ne daga nan kenan, wanda yana close ta nan. Sannan wannan shine high ɗin shi, wannan kuma shine low ɗin shi. So sannan wannan ɗan line shine wick, wannan ɗan line shine wick. Shi kuma bearish candlestick, shi kuma yana open ta sama ne, shi ta sama yake open, sannan yana close ta ƙasa. Wanda shi kuma wannan shine high ɗin shi, wannan kuma shine low ɗin shi, and then wannan shine wick nashi, wannan shine wick nashi. So kowane candlestick aka yake, is depend da kalan time frame ɗin da kake amfani da shi. Kun gane ba? Idan 1 minute time frame ne, duk candlestick guda ɗaya ne yana fitowa duk bayan minti 1. Idan 5 minute ne, duk bayan minti 5. Idan 15 minute ne, duk bayan minti 15. Idan 1 hour ne, duk bayan awa 1. So it depend da kalan time frame ɗin da kake amfani da shi. Kun gane ba? So wannan shine abin da ake cewa Japanese candlestick. A wancan bidiyon na muku full explanation akan wannan candlestick ɗin. Idan baka sani ba, so kai clicking link ɗin ga bidiyon nan, sai ka je ka kalle shi, ka understanding wannan, sannan sai ka zo kalli wannan bidiyon. So a wannan bidiyon kuma, kamar yadda kuke ni, wannan su ne type of candlestick pattern. So na muku explanation akan candlestick pattern, wasu pattern ne da suke fitowa a trade, wanda idan ka ga wani pattern ka san me wannan market din za ta yi. So kar ka damu normal ko kai crypto trader ne ko forex trader ne ko stock trader ne, duka kala ɗaya ne. Idan ka san na forex, ka san na crypto. Idan ka san na crypto, ka san na stocks. So duka analysis kala ɗaya ne. Kun gane ba? So da muka duba da kanan, kamar da kuke ni, za ku ga akwai type of candlestick pattern, ma'ana wannan shine pattern na candlestick da ya kamata ka sani. Number one, idan muka duba za ku ga akwai bullish candlestick pattern. Shi bullish candlestick pattern, a kowane time ka gan shi yana nuna maka cewa wannan market din za ta yi bullish ne, ma'ana kasuwan za ta tashi ne. And then kuma number two, akwai bearish candlestick pattern. Shi kuma bearish candlestick pattern, a kowane time ka gan shi yana nuna maka cewa market din za ta faɗi ne. Kun gane ba? And then akwai wannan neutral candlestick pattern. Su kuma wannan akwai different pattern, like akwai kalar su doji, akwai different pattern wanda duka zan muku bayanin sa insha Allah. So amma wa'annan su ne pattern da ya kamata ka sani na candlestick, wanda dukansu ya kamata ka sani. Ka san bullish candlestick pattern, ka san bearish candlestick pattern, and then ka san neutral candlestick pattern. Wa'annan su ne main pattern da ya kamata kai focusing akan su, ka san su. So amma akwai su difference, kun gane, akwai su daban-daban kuma suna da yawa. So wannan shine pattern na farko da zan fara muku bayani akan shi. Kamar yadda kuke gani, za ku ga akwai double top daga nan. Wannan shine double top. So a kowane time ka shiga trading kaga double top, yana nuna maka cewa maybe za ka yi short kenan, ma'ana trade ɗin da kake zai kasa kenan. So sannan akwai double bottom. Shi kuma double bottom, a kowane time ka shiga trade ka gan shi yana nuna maka cewa trade ɗin da kake zai sama kenan. So wannan shine double bottom. So wa'annan pattern ne wanda suna da matuƙar amfani, like ya kamata mutum ya san su. Kamar yadda kuke gani, wannan shine double top, shi yana fara, za ku gan shi yayi kamar M ne haka, yayi kamar M ne, wanda shi yana nuna maka zai kasa ne. Shi kuma wannan shine double bottom, shi kuma like za ku kamar yayi kamar W, kamar yadda kuke gani, shi kuma yana nuna maka trade ɗin zai sama ne. So amma bari mu muku bayani duka. So idan muka duba a nan a chart, kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan shine double top kamar yadda na gaya muku, and then wannan shine double bottom. So already ya candlestick yake. So bari mu fara muku bayani akan wannan double top ɗin nan. So idan ka duba double top, a duk lokacin da ka shiga trade, ka ɗauka wannan shine candlestick chart. Already ka shiga kana analysis, kawai sai ga market ɗin ta nuna maka double top. So ta yaya gane wannan double top ɗin? So wannan double top ɗin, a duk lokacin da ka shiga trading, like maybe yanzu ka shiga trade, so zaka duba ka ga ta yadda za gane double top shine, misali bari mu baku example. Za ga trade ɗin a ce market ɗin ta to haka, sai ta kai nan, ta yi up kenan, tana uptrend, sai ta dawo haka, And then sai ta koma uptrend. So sai ta kuma dawowa. So idan ka ga haka nan, a nan market nan ta fara nuna maka alama cewa so za ta bada double top ne. So amma dole sai ka jira ba confirmation. Like akwai confirmation guda uku a jikin kowane double top. Akwai confirmation guda uku wanda dole sai ka jira ya baka. Confirmation na farko shine wannan. Wannan shine first touch nan. Za ku wannan shine first touch, and then a lokacin da ya uptrend ya zo nan, wannan shine first touch. And then wannan na biyu kuma shine second touch. So wannan shine first touch, wannan shine second. So a lokacin idan ka ga ya haka, already ya riga ya ba confirmation guda biyu. So abin da za ka yi, za ka jira ya ƙara ba confirmation na uku kenan. Wanda abin da za ka yi a cikin trading view, za ka duba nan akwai abin da ake ce mai trend line. Za ka ɗauko trend line. So za ka ɗauko sai ka zana shi tsakanin wannan ƙarshen nan. Na zana wannan trend line ɗin. So abin da za ka yi, za ka jira wannan nan line ya zo ya breaking wannan, ya zo ya break out nan wajen. Idan ya break out, so dole za ka jira zai yi retest. Ma'ana misali haka, ga wannan trend line naka da ka zana, so za ka jira wannan trade, za ka jira wannan trend ɗin. So za ka jira ya fito daga nan sai ya retest. Let's say for example haka, ga trade ɗin nan ya to haka, sai ya zo haka. So kun ga haka ya retest kenan. So haka ya ba confirmation. Wannan shine confirmation na farko, wannan shine confirmation na biyu, and then wannan shine confirmation na uku. Wannan shine ake ce mai retest. Dole zaka jira zai retest. So a lokacin da ka jira ya yi retest, so yanzu ya riga ya ba confirmation cewa wannan market din za ta yi kasa ne. So kai abin da zaka yi a nan, zaka yi short kenan, ma'ana zaka yi sell kenan a lokacin da kake trading. So zaka je ka ɗauko short position naka, sai ka sa shi haka, maybe sai ka sa shi zuwa nan, ko kuma ka ƙara moving nashi. So idan ka sa shi haka, sai ka sa stop loss naka a daidai saman nan. Ma'ana idan ka shiga trade din a nan, idan trade din ya fara yin saman nan, idan trade din ya fara yin saman nan, so za ka yi wannan shine iya loss da za ka yi. Maybe za ka ringa amfani da 1 to 3, ma'ana maybe ka yi risking $5 kana neman $15, kun gane? Ko kuma ka yi risking $5 kana neman $10. Wanda a lokacin da ka shiga trade ɗin nan, so idan dai ka ga ya baka hakan nan, so already yanzu ya riga ya baka confirmation mai kyau. Ka riga ka samu duk confirmation da kake so, ga first touch, ga second touch, and then ga retest. So ya retest, so a nan wajen za ka yi short kenan. So wannan shine pattern da ake ce mai double top. A duk lokacin da ya gan shi, yana nuna maka cewa wannan asset da kake trading a time din, so za ka yi short, ma'ana za ka yi short. So amma ku kalla da kyau, za ku gan shi ya taho haka uptrend, and then ya dawo downtrend, ya koma uptrend, and then ya kuma dawo downtrend. So idan ka ga ya nuna maka haka, definitely za ka jira ya retest. Idan ya retest, zai zo ya buga wannan neckline ɗin naka. Idan ya buga wannan neckline ɗin naka, so wannan shine ke nuna maka za ka yi short kenan. Ma'ana a lokacin kawai sai ka sa position naka, sai ka yi sell. Idan kai sell, so idan ya zo nan wurin, wannan shine take profit naka, wannan shine stop loss naka. Maybe a ce a forex ne, let's say ka yi risking 10 pips kana neman 20 pips, ko kuma ka yi risking 20 pips kana neman 40 pips. So ka dai dinga duba risk management naka, wanda in Allah ya zan muku bidiyo sosai akan risk management. So wannan shine abin da ake ce mai double top, kamar yadda kuke gani. So shi yana nuna maka a lokacin trade da kake zai kasa kenan, so a lokacin za ka yi sell kenan. So and then pattern na biyu kuma idan muka duba, shine pattern da ake ce mai double bottom. Shi kuma double bottom, shi kuma kamar W haka za ku ga, shi kuma yana yi ne ta ƙasa. Ku duba. So shi kuma double bottom, a duk lokacin da kuke gani, like ku duba marketing, let's say market ɗin za ta taho downtrend ne, sai ta koma uptrend, sai ta ƙara towa downtrend, sai ta ƙara attempt ɗin koma uptrend. So idan ka ga haka, wannan shine first touch kamar yadda kuke gani, wannan shine second touch kamar yadda kuke gani, first touch and second touch. So shi ma dole zaka jira ya ba full confirmation guda uku. So confirmation yanzu ya riga ya ba guda biyu. So na ukun kuma shine abin da zaka yi, shi ma already za ka ƙara koma cikin trading view naka. Dama already kana cikin trading view, sai ka ɗauko trend line naka, neckline kenan, sai ka zana shi tsakanin nan. Idan ka zana shi, so zaka jira ya ba confirmation, ma'ana zaka jira ya retest. Abin da zaka jira shine zaka jira wannan trade din ya tawo haka, ya retest haka. So idan ya retest haka, so market din za ta yi sama kenan. Idan dai ya retest, ya riga ya ba confirmation. So abin da zai faru ne shine trade din zai sama, trade din zai sama kamar yadda kuke gani. So maybe shi kuma a nan za ka yi amfani da long position, ma'ana a nan za ka yi long kenan. Ku duba, a a nan za ka yi long, shi ma sai ka sa risk and reward naka, sai ta risk and reward naka. Ka tabbatar kana yin da risk and reward mai kyau, domin risk and reward shine trading. Ko me ka iya, idan baka iya risk management ba, so za ka yi ta asara ne, baka taɓa jin daɗin trading ba. Zan muku bidiyon Allah da aka risk management. So wannan shine abin da ake ce mai double bottom. Kun ga double bottom? Ku duba da kyau, za ku ga double bottom yake, like za ku gan shi kamar W ne. So wannan pattern din yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ku san shi. Ku duba kamar da kuke gani. So a nan wajen shine za ka yi long kenan, ma'ana za ka yi buy kenan. Asset ɗin da kake trading za ka yi buy. So wannan shine double top and double bottom. Ku duba su da kyau gani, za ku ga wannan pattern ɗin duka pattern ne wanda like suna da matuƙar amfani.
Wannan shine double top, shi yana fara ta sama ne, and then wannan shine double bottom. So next kuma, kamar yadda kuke gani, shine wannan pattern da ake ce mai head and shoulders da kuma invert head and shoulders. So shi wannan head and shoulders din, a duk time da ka shiga trade kaga ya baka pattern head and shoulders, yana nuna maka wannan trade din da kake like zai kasa kenan. And idan ka shiga ya baka invert head and shoulders, kamar yadda kuke gani, shi kuma yana nuna maka wannan trade din like zai sama kenan. So wannan pattern din su ma suna da matuƙar amfani, kamar yadda kuke gani, head and shoulders, kamar yadda kuke gani, gashi za ku ga wannan shine shoulders na farko, ga wannan shine head din, and then ga wannan shine shoulders na biyu, kamar yadda kuke gani. So shi ma zan muku bayani akan shi. And then kuma ga wannan shine invert head and shoulders, shi ma zai to a down trend, shi ma zai ba da wannan shine shoulders na farko, and then zai ba da head, and then zai ba da shoulders na biyu, and then zai tafi, maybe ya tafi uptrend ko kuma ya dawo. So zan nuna muku yadda shi ma za ku fahimce shi. So idan muka duba daga nan, za ku ga wannan shine head and shoulders, and then wannan shine invert head and shoulders. Gashi na nuna muku shi a chart, wannan shine a chart kenan. So bari na fara muku bayani akan head and shoulders. Kamar yadda kuke gani, wannan shine head and shoulders. So shi head and shoulders, a kowane time idan ka shiga trading ka ga nuna maka head and shoulders, kamar yadda kuke gani haka ga nuna maka. So bari ba ku example da ke ku gane. So muka duba, let's say bari na suna yawa. So idan ka shiga trade, kun ga wannan shine left shoulder, to zai dawo haka and then zai koma sama, wannan shine head ɗin. So zai kuma dawowa. So kun ga ya ba da nan kenan. So zai ƙara komawa nan, wannan shine right shoulder. Kun gane? So wannan shine abin da ake nufi da head and shoulders. A duk lokacin da ga trade, ka shiga trade, like market ta tafi uptrend and then ta dawo, ta ƙara tafiya uptrend, ta ƙara dawowa, ta ƙara tafiya uptrend. So abin da zaka duba, so yadda zaka fahimci wannan head and shoulders din, let's say yanzu bara na ɗaukar neckline nawa, sai na zana shi nan. Zaka tabbatar wannan shoulders ɗin da wannan shoulders ɗin like sun yi daidai. Wannan shine left shoulder, and then wannan shine right shoulder, and then wannan head ɗin. So zaka tabbatar wannan shine left shoulder ɗin nan da wannan right ɗin nan sun yi daidai, like sun tafi daidai, kamar yadda kuke ni gashi ya to haka, ya to, sai wannan shi ma ya to haka, ya to haka. So shi kuma wannan head ɗin, ka tabbatar like ya fi sosai, ya fi tsayi. So a duk time da ka shiga trade, kaga trade ya fara baka wannan alaman, like market ta tafi uptrend, ta dawo, ta ƙara uptrend, ta ba da head a nan, ta dawo downtrend, ta ƙara koma uptrend, ta ba da head and shoulders. Wannan shine abin da ake cewa head and shoulders. So abin da zaka yi a nan wajen, bayan ka tabbatar a nan ka samu confirmation guda uku, ma'ana confirmation na farko ka samu left shoulder, na biyu ka samu head, na uku kuma ka samu right shoulder. So yanzu sauran confirmation ɗaya ne ya rage kafin ka shiga wannan trade ɗin. Ina so ku gane, anytime kafin ka shiga trading, dole za ka jira ka samu full confirmation. Idan baka samu confirmation ba, a nan za ka iya ganin ya baka head and shoulder, kuma zai zo bai tafi a inda ka tsara ba. Kun gane? So dole za ka jira confirmation. So confirmation na ƙarshe za ka jira shine za ka ɗauko neckline naka, sai ka zana shi a ƙasan nan, ƙasan nan hakan nan, ƙarshen nan wajen, ka tabbatar ka zana shi. Ban sani ba ko kuna ganin da kyau. Bara mai da shi black. So gashi na mai da shi black. Let's say bara mai da ƙara mai girma. So za ku zana shi a nan kamar yadda kuke ni. So za ka zana wannan neckline naka. So za ka zana wannan neckline naka haka. So bayan ka zana wannan neckline naka haka, abin da za ka jira shi, za ka jira market ɗin ta retest. So wannan retest ɗin shine za ta tawaka. Let's say za ta yi breakout wannan line. Wannan shine ake cewa breakout. So amma zai iya zama breakout and zai iya zama fake out. So ta yadda za ka tabbatar bai zama fake out ba, so zai fito haka. Idan ya fito haka, zai yi retest. Kun gane? So zai yi retest, ma'ana zai koma ya buga wannan neckline ɗin naka. So idan kai koma ya yi retest, so nan ya ba confirmation cewa yes, ka samu confirmation da yake so complete wannan market ɗin. Abin da zaka yi nan, zaka yi short kenan, ma'ana zaka yi sell. So da asset ɗin da kake trading zaka yi sell. So zaka je ka ɗauko short position naka. Idan ka ɗauko, sai ka zo ka sa shi haka. Target na ka sashi a daidai ƙasan nan, daga daidai inda ya fara wannan uptrend ɗin nan. So an za ka sa target naka. Shi kuma risk naka sai ka sashi a saman nan, a saman wannan neckline ɗin, a saman nan za ka sa risk naka. Ma'ana idan market ɗin ta tafi haka, so wannan shine iya loss ɗinka za ka yi. Idan kuma ba haka ba, so za ta yi ƙasa kenan, wanda wannan dama shine target naka, kana kawo nan za a fitar da kai. So wannan shine abin da ake ce mai head and shoulders. Head and shoulders wannan pattern ne wanda like yana da amfani sosai. Ya kamata kowane kalan trader ya understanding head and shoulder. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da ake ce mai head and shoulder. Sai kuma muka duba da ƙasa, za ga akwai invert head and shoulders. So shi kuma wannan invert head and shoulders din, shi ma like yana towa kamar yadda kuka ga head and shoulder ne, so amma shi ta yana farawa ne ta ƙasa. Na sai kamar yadda kuke gani, wannan shine left shoulder. So market ɗin ta koma, zai dawo ya ƙara ba da wannan shine head ɗin, and then zai dawo ya ƙara ba da right shoulder. So ka samu confirmation guda uku kenan. Ka samu confirmation left shoulder, head and right shoulder. So wannan shine inverted and shoulder, ma'ana wannan yana nuna maka trade din like zai dawo ne, market din za ta uptrend kenan. Ma'ana wannan a nan za ka yi.
Long position. So shi ma inda aka samu full confirmation din, shi ma exactly kamar wancan ne, zaka ɗauko neckline na ka zana shi anan. So kamar yadda kuke yanzu, gashi wannan market ɗin ta riga ta yi breaking wannan neckline ɗin, ma'ana ta yi breakout kenan. So amma nan baka tabbatar wannan breakout ma ne ko fake out ne. So ta za ta iya yin fake out, ta fasa nan kuma and then ta dawo kuma ta dawo sama. Ka kenan za ka yi loss kenan idan ka shiga. So shi yasa za ka jira confirmation. Confirmation ɗin shi ne like za ka jira, let's say za ka jira ya retest. Wannan retest ɗin shine wannan candle ɗin da ya to haka zai dawo daga wannan neckline ɗin, da ya dawo daga wannan neckline ɗin, so market za ta yi sama kenan, za ta yi sama kenan. Sai ka sa target ɗinka nan. So a nan wajen abin da za ka yi, za ka yi long position kenan, za ka yi long position, sai ka sa target ɗinka a daidai wannan, daidai inda wannan downtrend ɗin ya fara da kanan sama kenan. So da kan ne aka sa target naka, and the risk naka kuma sai ka matso da shi below wannan neckline ɗin, kasan wannan neckline ɗin. Wannan shine risk naka. So idan market ɗin ta retest, za mu ta sama kenan. So wannan shine pattern da ake cewa invert head and shoulders. Definitely idan kana trading kaga wannan, so idan ka jira baka wannan confirmation ɗin complete, left shoulder, head, right shoulder and retest, yana baka wannan confirmation ɗin, so abin da za ka yi kawai za ka yi long, za ka yi long, ma'ana market ɗin za ta tashi kenan a time ɗin. So ina fatan kun yi understanding wa'annan pattern ɗin guda biyu. Kamar da kuke ganin su, za ku gansu akwai head and shoulders and then akwai invert head and shoulders. Wannan su ne pattern ɗin, suna da matuƙar amfani, like ya kamata ka san su da kyau. So yanzu kuma sai engulfing pattern. So wannan shine pattern da ake cewa engulfing. So wannan engulfing ɗin, kamar da kuke ne, akwai bullish engulfing pattern and then akwai bearish engulfing pattern. So duka zan muku bayani akan su. Wannan shi bullish engulfing pattern, a duk da zaka gan shi, like za ga yana maka bearish candle a ƙasa, wanda wannan bearish candle ɗin kamar da kuke zai nuna maka exactly kamar yadda ko ga haka. So haka zai nuna maka. Sannan zai yi wick, zai yi wick a sama, zai yi wick a sama, ma'ana zai dan ba da wannan zaren. So sannan na gaba kuma zai ba da bullish candlestick, ma'ana bullish momentum candlestick kenan. Wannan shine babban candle da zai baka, like zai fi wannan tsayi kuma zai fi wannan girma. Shi kuma kamar da kuke ni, zai baka haka ne, and then kuma zai yi wick a sama, wannan zaren kenan, and then zai yi wick a ƙasa. So idan ya baka wannan, anytime ka shiga trade kaga wannan, abin da za ka yi buy kenan, ma'ana wannan trade naka zai tashi kenan. Sannan akwai bearish engulfing. Shi kuma bearish engulfing, shi kuma wannan pattern da zai baka na farko, me kuma a nan da ya baka red, shi kuma a nan zai baka green ne. Idan ya baka green, kamar yadda kuke gani, zai baka wick a sama, sannan kuma zai baka wannan big candlestick ɗin nan kamar yadda kuke gani. So za ku gan shi, wannan shine red. Shi kuma wannan zai baka wick and then zai baka wick shi ma. So amma definitely wannan bearish ɗin nan zai fi wannan bullish ɗin nan. Shi kuma wannan a nan bullish ɗin nan zai fi wannan bearish ɗin. So wannan shine, bari muku bayani. Idan muka duba da kanan kamar da kuke gani yanzu, ga shi ga na buɗe chart. So idan muka duba da kanan, za ga wannan shine bullish engulfing and then wannan shine bearish engulfing. So idan muka duba structure ɗin wannan market ɗin, za ku ga nan ta yi uptrend, ta dawo downtrend, gashi tana tafiya downtrend. So na muku bayani akan market structure, za ka iya kallon bidiyon da na next, za ka iya kallon bidiyon da na a baya domin ka fahimta. So idan muka duba kamar da kuke ni, bari fara muku bayani akan wannan bullish engulfing ɗin nan, like da ku understanding bullish engulfing. So kamar yadda na muku bayani, abin da ake nufi da bullish engulfing, a duk da ya gan shi yana nuna maka cewa nan trade ɗin da kake like zai yi sama ne kenan, zai yi sama. So amma wannan bullish engulfing ɗin ya fitowa a support kenan. Ina na muku bayani akan support and resistance. Idan aka ce maka support, ana tunani daga nan ne inda idan market ta kai, so market kuma sai ta koma resistance, ma'ana nan ne ya faɗo market, maybe sai ta koma resistance. So idan ka ga wannan candle ɗin ya fito maka a support, ku duba da kyau, ran ƙara ku zooming ku gan shi, wannan shine bullish engulfing. Idan ka ga ya fito maka, ta yadda zaka gane wannan bullish engulfing ɗin nan, za ga ya baka red candle and then ya yi wick a sama, ya yi bearish a sama. Sannan za ga ya baka bullish momentum candle, shi kuma za ga ya yi wick a sama and then ya yi wick a ƙasa. So amma ta yadda zaka fahimta, za ga wannan bullish candle ɗin nan ya fi wannan bearish candle ɗin nan girma. Ku gan su, wa'innan su ne guda biyu, so suna ake ce musu bullish engulfing candle. So a duk time da ya gan shi, yana nuna maka cewa trade ɗin da kake like zai yi sama kenan, like zai yi uptrend kenan. Kun gane ba? Idan kaga wannan candle ɗin nan, kaga wannan, so yana nuna maka zai sama kenan. So yanzu misali a ce ka shiga trading, sai ga ya baka wannan candle ɗin, ya baka bearish candlestick and ya baka bullish candlestick, amma bullish candlestick ɗin ya fi wannan bearish girma, kuma ya baka shi akan support ne. So abin da zaka yi a nan shine zaka yi buy kenan. So let's say maybe zaka ja ka ɗauko long position naka. Idan ka ɗauko long position naka, sai ka sa shi haka, ka kai shi zuwa nan sama kenan. So idan ka kai shi zuwa sama wajen resistance ɗin, so sai ka sa short ɗinka kuma sai ka sa risk naka a ƙasan nan. Za ka sa risk naka a ƙasan wannan engulfing pattern nan, a ƙasa za ka sa, domin idan sometimes kana yin trading sai ka dinga matso da shi haka, so abin da zai iya faruwa wannan trade ɗin naka zai sama. So amma before ya sama, sai ya fara zuwa, ya zo ya fuga wannan support naka, an fitar da kai daga market ɗin, sannan kuma sai ya zama. Anytime idan zaka sa stop loss naka, ka dinga sa shi a ƙasan nan, A ƙasan wannan engulfing pattern nan. So sai ka duba ga maybe risk and reward naka da kake da shi. So kamar yadda kuke yanzu, ga shaka yanzu ya riga ya bani formation mai kyau. So yanzu abin da market nan za ta yi anan, like za ta uptrend kenan, kamar yadda kuke gani, like gashi, ku duba, gashi ta zo uptrend, ta kawo target nawa. Kun gane ba? Ta kawo uptrend. So anytime idan kaga wannan candle ɗin nan, kaga wannan candle ɗin nan da ake cewa bullish engulfing pattern, idan kaga bullish engulfing pattern, yana nuna maka trade din da kake like zai sama. Ku duba ku gani, wannan trade din yayi sama. Za ku ga shi ne ake cewa bullish engulfing pattern. Za ga ya baka bearish pattern and then ya baka bullish momentum pattern. Wannan zai baka babban candle ne kuma green. So a duk time da ga wannan, shine yake nuna baka wannan shine bullish engulfing. Abin da zaka yi shine zaka yi buy, ma'ana zaka yi buy kenan a duk lokacin da ga wannan pattern din. So sannan kuma sai bearish engulfing pattern. So wannan shine bearish engulfing pattern. So shi kuma bearish engulfing pattern sometimes ya fito a resistance. So shi kuma resistance shine inda idan market ta kai, maybe ana tunani ta riga ta kama uptrend kenan, maybe sai ta downtrend. So wannan duka na muku bayani akan support da resistance. So kamar yadda kuke ni, idan kana resistance da sai kana trading, sai ga wannan pattern din ya fito baka. Wannan shine pattern da ake ce mai bearish engulfing pattern. Shi kuma bearish engulfing pattern, like za ga pattern ne wanda na farko zai baka green candle, kamar yadda kuke ni, za ku gan shi ƙarami, and then zai baka bearish candle, shi kuma zai baka shi babba. Ku duba da kyau, za ga wannan candle din na farko gashi ya bani bullish candle ne, amma ƙarami ne, kuma yayi wick sama da ƙasa. Za kuma ga ya bani bullish candle amma babba ne, shi ma yayi wick sama da ƙasa. Ma'ana wannan bullish nan, wannan red nan zai fi wannan green nan girma. So a duk time da ga wannan, shine yake nuna maka wannan market din maybe ya baka bearish engulfing pattern. Abin da zaka yi anan shine shi kuma zaka yi sell. So zaka duba abin da zaka yi anan, zaka yi sell, ma'ana ka ja ka ɗauko abin nan sell position naka, short kenan, sai ka zo ka sa shi haka. Za ka sa shi a ƙasan nan support nan, kamar yadda kuke gani. So sai ka zo ka sa risk naka a saman wannan bullish engulfing ɗin. Ina gaya muku, wajen risk management, kakka dinga sawa daidai da time da ka shiga trade, domin zai iya zuwa ya taɓa wajen stop loss naka and kuma market ɗin ta sama. So ka dinga dubawa da kyau. Zan muku bidiyo in Allah ya da akan risk management sosai inda za ku dinga ganewa. So kamar yadda kuke ne, bayan ka tabbatar ya baka wannan, abin da market za ta nan shine maybe za ta yi down trend, kamar yadda kuke ne, gashi. Yawwa, so ya kawo target ɗinka. Ku duba da kyau. So wannan pattern ɗin, a duk time da ka shiga trade kaga wannan pattern da ake cewa bearish engulfing pattern, abin da zaka yi shine zaka yi sell. Kamar yadda kuke gani, ka yi sell. So maybe anan ka yi making wani profit. Let's say kamar yadda kuke gani, wannan GBP USD ne, forex ne. Za ku ga maybe ka samu almost 51 pip profit naka kenan. Kun gane ba? So za ga wannan 51 pip din is depend da lot size din da kake using da shi. So kun gani da kyau. So anan ka yi making profit. Wannan bearish engulfing pattern ne wanda yana da matuƙar amfani. A duk time da ka shiga trade ka ganshi, so yana nuna maka wannan trade din zai down trend kenan. So wayannan su ne pattern guda biyu kamar yadda na muku bayani akan su. Za ku gansu da bullish engulfing pattern da kuma bearish engulfing pattern. Ku duba su da kyau. Wannan shine bullish engulfing pattern. A duk time da ya ganshi market ta uptrend kenan, and then bearish engulfing pattern shi kuma a duk time da ya ganshi market za ta downtrend kenan. So next candlestick pattern kuma shine evening star da kuma morning star. So evening star da morning star pattern ne wanda like su ma suna da amfani, like ya kamata ka san su kuma ka fahimce su. So su ma pattern ne wanda idan ka san su za ka dinga making profit sosai. So da muka duba da kanan, za ga wannan shine pattern da ake ce mai evening star. So za ga gashi ya fito guda uku ne kamar yadda kuke gani. And then za ga akwai morning star, shi ma kamar da kuke gani guda uku ne. So amma yanda za ka fahimce su kuma yanda za ka gane su shine, shi wannan evening star ɗin nan, ita yanda yake fitowa, na farko zai baka bullish momentum candle ne haka, kamar yadda kuke gani shi haka, and then zai yi wick a sama, sannan zai yi wick a ƙasa. Sannan na biyu kuma zai baka wannan candle ɗin, shi kuma bearish ne amma ɗan ƙarami ne, shi bai kai girman wa'annan ba, kuma shi ma zai yi wick a sama kuma zai yi wick a ƙasa. Sannan zai ƙara baka wannan bearish candle kuma still, so amma zai fi na saman nan girma, like kamar yadda kuke gani. Shi ma kuma zai yi wick a sama, sannan zai yi wick a ƙasa. So idan ya baka haka, ya nuna baka evening star kenan, ya nuna baka evening star, ma'ana a time ɗin za ka yi sell kenan. So na biyu kuma shine akwai morning star. Shi kuma morning star, abin na farko zai fara baka a candle, zai fara baka bearish candle ne kamar yadda kuke gani. Shi kuma zai yi wick a sama, zai yi wick a ƙasa. Sannan na biyu zai baka wani bullish candle amma ɗan ƙarami, shi kuma zai yi wick a sama, zai yi wick a ƙasa. Sannan na uku kuma zai baka bullish candle still, amma kuma ya fi na ƙasan nan girma, shi ma kuma zai wick a sama, zai wick a ƙasa. Shi kuma wannan a duk da ya ganshi, abin da za ka yi shine za ka yi buy kenan. Za ka yi buy, ma'ana trade ɗin da kake a time ɗin zai yi sama kenan. So wannan shine evening star and morning star. So idan muka duba da kanan, za ku wannan shine morning star. Kamar yadda na ga muku, a duk time da ka shiga trade kaga morning star, yana nuna maka cewa market za ta yi sama kenan.
A duk time ɗin kuma da ka shiga trade kaga evening star, yana nuna maka market za ta yi ƙasa kenan. So ku duba nan duka, za ku ga abin da ya fara kenan nan. So bara muku duka bayani akan su take da za ku gane. Bara fara muku bayani akan morning star. So shi morning star, kamar yadda kuke gani, a duk time da ka shiga market, maybe kana analysis, ka je ka analyzing market, kana so maybe ka yi buy ko kuma kai sell a time din. So sai ga ya baka wannan candle ɗin nan, kaga ya baka wannan candle ɗin nan. Kuma wannan candle din da ya baka, kamar da ke na farko, kamar da na gaya muku, morning star na farko zai baka bearish candle ne, ma'ana zai baka red candle ɗin nan, ma'ana wannan big bearish candle ɗin nan kenan. Wannan babban candle ne, za ku ganin shi. So za ku ga yayi wick. And then zai baka na biyu, shi kuma zai baka bullish candle a tsakiyar su kenan, shi kuma za ku gan shi ɗan ƙarami ne. And then na uku kuma zai baka bullish candle still, shi ma za ku ga yayi wick sama da ƙasa. So idan ya baka a nan wajen, ya nuna maka morning star kenan. So amma ka ringa duba nan rejection ɗin nan, wannan za ka ringa samun confirmation da wannan rejection ɗin nan, like daga inda market take komawa kenan. Kun gane ba? Dole za ka dinga duba wannan rejection din, ma'ana shine support market din, shine support market din. Wannan rejection din shi ma yana ɗaya daga cikin confirmation. Kamar yadda kuke gani a nan, ga wannan rejection din ya bani, ma'ana ya nuna min market din da ta zo nan wajen bata fasa nan ba, ta rejection, ma'ana nan strong area ne. Kun gane ba? So yayi sama kenan. Nan ma ya ƙara zuwa nan wajen, shi ma bata fasa nan ba, shi ma still yayi sama. Kuma nan gashi ya bani wannan morning star ɗin nan, so maybe market din za ta yi sama. Kun gane? So already na riga na samu duk wani confirmation da nake so na shiga trade din. Ku dinga duba amma wannan rejection ɗin nan, kamar yadda ke wannan liquidity graph ne. So za ku gan shi, wannan duk rejection ne yake ba da a market. So bayan ka ga ya baka haka, bayan ka shiga trade, like ya nuna baka wannan pattern ɗin nan wanda ake ce mai morning star, shi kuma abin da zaka yi a time din, like shine zaka yi buy, zaka yi buy kenan. Zaka sa candle pattern naka, sai ka ja shi sama, maybe ka sa daidai target ɗinka da yake so. So misali a ce yanzu ka sa haka, so stop loss naka, kakku dinga manta stop loss, kakka dinga sashi kamar yadda na sa kan nan, tunda a nan zaka shiga trade din, at least stop loss naka ka dinga sashi ya kasa da nan ko kuma ya kawo nan, ma'ana market din da wuya ta dawo nan. Kun gane? Amma idan kana sa stop loss naka, zai buga stop loss naka, sannan kuma trade din zai tafi daidai inda ka analysis. So kamar yadda kuke ni a nan, gashi maybe na yi risky, let's say a nan na yi risking, maybe a ce na yi risking 20 pips idan forex ne. So zan muku bidiyo in Allah da akan forex trading complete. So let's say a ce a nan na yi risking 20 pips, so ina neman bani 40 pips, ma'ana maybe na yi risking $100, ina neman $200. Idan dai analysis na tafi daidai, zan samu $200 profit. Akasin haka kuma zan yi asaran $100. Kun gane? So it depend, akwai risk a reward kala kala da ake yin da su. So kamar yadda na ce zan muku bidiyo. So bayan ka ga ya baka wannan pattern din, wannan shine pattern da ake ce mai morning star. Kamar yadda kuke gani gashi, za ku ga ya baka bearish pattern babba, and then ya baka bullish pattern ƙarami, sannan ya baka wani bullish momentum pattern din babba kuma. So yana baka a nan, ya baka full confirmation naka kenan. Ya baka confirmation ɗinka, abin da zaka yi a nan shine zaka yi buy. Don ya riga ya taɓa target naka, kamar yadda kuke gani, ya riga ya taɓa target naka. Kamar yadda kuke gani, ana ce mai morning star. So morning star yana da matuƙar amfani, like ya kamata ka san shi. A duk time da ka shiga trade ga morning star, yana nuna maka wannan trade ɗin naka zai sama kenan, like abin da zaka yi a time ɗin zaka yi buy kenan. So kamar yadda kuke gani kuma daga nan sai wannan da ake ce mai evening star, evening star, kamar yadda kuke gani. So wannan evening star shi kuma a duk time da ka shiga trade ka gan shi, shi kuma yana nuna maka abin da zaka yi sell kenan. Let's say kamar yadda kuke gani, a wannan evening star din, shi ma zai baka wa'annan candle din ne guda uku, ma'ana zai baka bullish candle, and zai baka bearish candle, and zai ƙara baka bearish candle kuma. So kamar yadda kuke gani, wannan bullish candle ɗin nan na farko, sannan sai bearish candle, and sai kuma wani bearish candle. So a duk time da ka shiga trade ka ga haka, so abin da yake nuna maka, market ɗin nan ya baka evening star kenan. So amma kamar yadda na gaya muku, anytime zaka dinga samun confirmation, ma'ana wannan rejection din market ɗin nan, daga inda market din take juya. Kun gane ba? Ka dinga samun confirmation, kaga wannan market din da kai na ne ta juya. Kun gane? Domin sometimes idan baka duba rejection nan, so zaka iya dinga samun problem. Wannan strong area kenan, ma'ana yana nuna maka wannan trade din da wuya yake ba ma ya fasa wannan area. Zaka dinga duba multiple rejection ɗin nan, maybe ya ba da rejection guda uku ko guda huɗu. Za ka duba kamar yadda kuke daga nan, za ga wannan strong area ne, za ga wannan strong area ne. Kamar yadda kuke gani, ya bani bullish candle, ya bani bearish candle, and ya ƙara bani wani big bearish candle. So kamar yadda kuke gani gashi, wannan shine ake cewa evening star. Shi kuma a duk time da ga wannan pattern din, abin da zaka yi trade, like shine zaka yi sell, zaka yi sell kenan. Like zaka zo daga daidai inda zaka entry din, daga daidai sai ka tabbatar yayi closing wannan pattern din da ya ba da. Ka dinga bari yana closing pattern. Kun gane ba? Idan wannan 1 hour pattern ne, 1 hour candle ne kake amfani da shi, so ka bari daidai wannan 1 hour ta ƙara yayi closing, so ya baka kenan. Idan kuma 1 minute ne, ka tabbatar yayi closing. Kun gane? Kowane pattern a nan yanzu ina amfani da 15 minute time frame, so kowane pattern a nan yana fitowa duk bayan 15 minute. So idan wannan babban na ƙarshen nan ya fito, zan bari ya closing daidai 15 minutes ɗin ya ƙare wani ya fito. So idan wani ya fito, nan ne abin da lokacin da kuma zan shiga trade ɗin kenan. So maybe idan na haka, A cikin wanda kuke gani, ya riga ya bani wannan evening star ɗin nan. So maybe na sa target ɗina haka. Kamar yadda kuke gani, na sa target ɗina haka, sannan maybe na sa risk ina, zan sa risk ina saman candle ɗin. Kun gane ba? So kamar yadda kuke gani, maybe ne haka. So maybe kawai na shiga trade ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi na riga na seta risk and reward nawa. So za ku kamar yadda kuke gani, za ku gashi yana tafiya, yana tafiya. So idan dai na jira zai kai target nawa, kun gane ba? So kamar yadda kuke gani, gashi ya riga ya kawo target nawa. Idan muka duba, ku duba, ya riga ya kawo target nawa, ma'ana na riga na yi take profit. So shi wannan candle ɗin na evening star, anytime idan ka shiga trade, idan ka gan shi, abin da yake nuna maka shine abin da zaka yi sell kenan. So maybe anan ka samu wani 20 pips ko kuma 30 pips ko 50. So kamar da yadda kuke, is depend ko crypto ne ko forex ne ko stocks ne, duka analysis ɗaya ne. So ina fatan a wannan bidiyon like kun yi understanding different type of pattern. So akwai pattern kala-kala. So amma na yi selecting wannan ne saboda su ne wanda ya kamata ku fara sani. So insha Allah akwai wasu pattern ɗin daban-daban da zan ƙara muku bidiyo akan su. Like idan kana so ka iya analysis, kana so ka iya analyzing na market, maybe forex market ne ko stock market ko crypto market ko indices ne kuma me, so kawai kai subscribe a wannan channel ɗin. Allah yadda akwai videos kala-kala zan fara muku video. So akwai mutane dama suna so like iya ICT da sauran mutane sun mun comment a comment section. So in Allah yadda zan muku video sosai akan smart money concept, like inda za ku fara, za ku dinga samun strategy kala-kala, inda za ku dinga analyzing na market, inda za ku san pattern kala-kala. Wa'annan pattern ɗin suna da matuƙar amfani. Kuma wani kalan strategy kake a trading, at least ya kamata ka understanding candlestick pattern, domin zai taimaka maka sosai, zai taimaka maka. So akwai pattern kala-kala. So in Allah da next zan ƙara muku videos akan wani pattern ɗin. So amma suna ga like wannan bidiyon maybe ya samu subscribe kuma na samu likers a wannan bidiyon. So in Allah da next video zan ƙara muku video sosai. So yanzu in Allah da za mu dinga focusing sosai ne akan videos na trading, don mutane da suna tambaya na wanda trading. In Allah da zan dinga yi naku. So za mu yi video akan step by step inda ku fara forex trading, crypto trading, stocks, indices. In Allah da duka za ku dinga samun wa'annan videos. So kuma ta ku danna mun like a wannan bidiyon, sai ma da next video.